Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta, masu kallon mu za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 23 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 17 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin tarayya ta bayar da umarnin sake gyara hanyar Loko zuwa Oweto zuwa Agutu a jihar Nasarawa cikin gaggawa a matsayin wani mataki na hana taruwar ruwa a kan hanyar, wato babbar hanyar Abuja zuwa Lokoja. Ƙaramin ministan ayyuka Muhammad Bello Goronyo ne ya bayar da umarnin a cikin wata sanarwa da ma'aikatar ta fitar a jiya Asabar. Ministan ya umarci da hukumar kula da tituna ta tarayya da ta fara aikin ba tare da ɓata lokaci ba. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da fitar da naira biliyan 16.5 domin sake gina gadar Moka a wato da ɗigo bakwai domin sake gina gadar Moka a jihar Nasarawa da ambaliyar ruwa ta lalata a watan Mayu. Ministan yaɗa labarai ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa a jiya Asabar. Ya ce amincewar ta nuna yadda gwamnatin tarayya ke kula da buƙatun 'yan ƙasa da kuma samar da ababen more rayuwa cikin gaggawa. Tsohon sanata mai wakiltar Kaduna ta tsakiya, Sanata Shehu Sani, ya ce kama jagororin 'yan ta'adda biyu da jami'an tsaro suka yi a yankin Arewa, ya ce wani muhimmin mataki ne na yaƙi da ta'addanci a ƙasar. Shehu Sani ya bayyana hakan ne a wata wallafa da ya fitar a jiya Asabar. Ya ce kamen nasu wata babbar nasara ce ga Najeriya baki ɗaya. Rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja ta kama wasu da ake zargi da aikata laifuka tare da ƙwato motoci huɗu da aka sace a wasu ayyuka laifuka daban-daban a faɗin ƙasar nan. A cikin wata sanarwa da jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar SP Josephine Adeh ta fitar a jiya Asabar, ta ce an kama mutanen ne a sumame daban-daban da jami'an suka kai a birnin don yaƙi da masu aikata laifuka a birnin. A nan ma jami'an rundunar 'yan sanda a jihar Kebbi sun samu nasarar kuɓutar da wasu mutane biyu da aka yi yunƙurin garkuwa da su a Riba bayan wata musayar wuta da jami'an suka yi da 'yan bindiga. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Nafi'u Abubakar ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa a jiya Asabar. Ya ce nasarar ta samu ne a yayin wani sintiri da jami'an suka yi a ƙauyen Ɗankadi da ke yankin Riba a ƙaramar hukumar Danko da Wasagu. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan, a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad nake.